Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Siyasar Mu a Yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke zuwa muku da ababe da dama daban-daban da suka shafi abin shafi harkar siyasa ɗin karan kanta, tare da wato harkar tsaro, tattalin arziki da dai wasu al'amura da suka taso waɗanda suke gudana suke kuma wato ake ta yamaɗiɗe su ko kuma ake magana a kansu a tarayyar Najeriya. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin mu je mu duba wainar da ake toyawa a can tsallake ɗin, inda a shirin kuma yake gayyato mutane daban-daban, kama daga masana akan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, 'yan siyasa da masu fashin baki. Wannan shiri yana ne yana da lemar habun da masu wato a wanda suke da sha'awan siyasa, waɗanda za su tallata hajarsu, waɗanda za su iya gaya mutane irin ababen da suke so idan su Allah ya ba su mulki su zaɓe su, za cewa za su yi musu ababen kaza, ko kuma ka zo ka tallata mai gidanka, ko kuma ka tallata hajarka a ta ɓangaren siyasa ba tare da cin zarafin wani ko kuma muzanta wani ba. Sunana Abdul Fattah Hassan ta cikin shirin wanda zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, tare da wato bakon na wanda yake ba bako ba ne, ya taba zuwa ya halarci wannan taro, wato mana ya taba shigowa cikin wannan shiri din, wato Alhaji Habib Gajo, wanda yake dan siyasa ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Amma kafin shirin ya shiga ba, za mu je mu hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai ya daura. Yanzu kam sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yau a cikin shirin namu, wato bakon namu shine Alhaji Habib Muhammad Gajo, wanda yake dan siyasa kuma mai shari'a kan al'amuran da kullum. Ranka da barka da shiga cikin shirin.
Barka da warhaka.
To barka da zuwa, tare da fatan an wani cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah, a maudu'in namu da zamu tattauna, zamu yi dubi ne dangane da wasu ababe guda biyar. Abu na farko, za mu duba wato furucin nan da wato shugaban wato babban bankin Najeriya na CBN, wato Emefiele, ya yi na cewa yana kira ga wato yankin Yarbawa da su yi haƙuri su barwa wato yankin Ibo mulkin shekara ta 2023, ma'ana ya zamo ɗan takarar shugaban ƙasa ya fito daga yankin wato yankin Ibo. Sannan abu na biyu, idan lokaci ya samu, to shin tambayan da muke, shin ya kamata mulkin ya koma kudu sannan kuma ya komar da shi ɓangaren su Ibo ɗin? Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, za mu duba ayyana takarar shugaban kasa da wato tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi, wato na ya inda kuma ya yi fafaɗi wasu bayanai. Sannan kuma idan ta kai mu, za mu ƙara dawowa mu dubi inda wato maganganun da shi jagoran ya wato jagaban na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya yi akan ita wannan wato gwamnati da kuma tsofaffin gwamnatocin da suka gabata. Sannan abu na ƙarshe, za mu dubi wato a tata burza da kuma ababen da suka faru a babban taron da ita jam'iyyar APC ta gudanar yau a wato babban ɗakin taro na Hilton da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda aka jiyo wato shi shugaban jam'iyyar ta APC Sanata Abdullahi Adamu yake cewa tsofaffin gwamnoni ne suke wato suke son raba kan jam'iyya din, su suke raba kan jam'iyya a kowane lokaci. To waɗannan, mu fara da abin da ya shafi shi Emefiele da yake magana cewa yana kira ga yankin Yarbawa su haƙura da su manta da batun mulkin nan, su haƙura su bar wa yankin wato yankin Ibo, ma'ana ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa ya fito daga yankin Ibo. Sannan kuma shin ya kamata ma mulkin ya koma kudu? Me kake kallo a cikin wannan lamari?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wato jadawalin maudu'in ya kamata a ce ya fara daga kan furucin Bola Ahmed Tinubu.
To, ma iya cewa.
Amma tunda shi ma Emefiele yana daga wannan, bari in takaita Emefiele.
To, bismillah.
A taƙaice, su ɓangaren Ibo da Emefiele ya fito, duk da shi Delta Ibo ne, ba su shiga cikin siyasar jam'iyyar APC ba sai da ta kafa gwamnati.
kwata-kwata
Su jawo su aka yi don a yi balance.
Na'am, a samu daidaito.
Don a samu daidaito, saboda ana ganin kamar bangaranci a wannan lokacin da aka gama zaɓen 2015, arewa APC,
kudu.
Kudu maso yamma APC, sa'annan wannan kuma
kudu.
South, kudu maso gabar da Kudu maso gudu, dukkansu PDP ne.
kudu maso kudu.
Sai jam'iyyun suka zama kamar jam'iyyun shiya-shiya da wannan. So yadda za a yi ƙoƙari a gyara siyasan, a Daidaita ta, APC ta tafi zawarcin waɗanda da in banda Rochas Okorocha ba wanda ya bi su.
a daidaita al'amura. Lalle, wato Rochas ne kawai, sai kuma Rotimi Amaechi.
Shi kuma daga kudu maso kudu.
Maso kudu, na.
Eh, so kaga su biyu ne kaɗai. So ita kuma jam'iyyar PDP, ita ma da zaɓen 2019 ya zo, ita kuma sai ta yi ƙoƙari ta ga ta ƙwace daga North Central da North East, da North West, sai ta ɗan kwatsa da can su ita ma ta fita daga jam'iyyar shiya-shiya. To wannan shine. Emefiele yana da 'yancin ya nemi
shugabancin ƙasa.
Shugabancin ƙasa da kuma Yarbawa su janye musu, tunda tsari ne na jam'iyyarsu. Agreement ne. Wasu suna cewa Yarjejeniya ne, wasu kuma suna cewa a'a, ai a cikin kundin tsarin mulkinsu suka sa cewa idan kudu sun yi, arewa su yi, arewa su gama, kudu su karɓa.
wata yarjejeniya ne.
Haka suka tsara tsarinsu na karɓa karɓa. Amma kaga a jam'iyyar PDP agreement ne. Akwai abin da ake kira expanded caucus. Su wannan expanded caucus din su suke zama su shirya ina mukamai za su tafi. Abin da aka yi a 2002, haka aka yi a 2006, haka aka yi a 2001. To babban matsalar da jam'iyyar PDP ta samu dama tun ranar da aka ce a yi wannan, a kai mulki kudu, da aka kafa PDP a 1998, Allah ji rai Alhaji Abubakar Rimi ya tashi ya yi adawa da wannan, ya ce ba dimokuraɗiyya ba ne, ba tsari ne na mulki ba, mulkin ƙasa, ba tsari ne na mulkin jam'iyya ba. Saboda haka yana adawa da wannan karɓa-karɓa, bai yadda da ita ba. Aka yi aka yi da shi, ya ce bai yadda da ita ba. Meeting ɗin da aka yi a Transcorp kafin a je zaɓen Jos, ya ce bai yadda da ita ba kuma bai zai yadda da ita ba. Saboda haka shi ma ɗan takara ne, da shi aka je takara Jos.
Kwarai da gaske.
Daga can Jos ne ya ga yadda abin ya koma, shi ne ya janye. Amma har ya mutu bai yadda da karɓa-karɓa ba.
Na'am, ba ma tsari ba ne.
Ba ma tsari ba ne, ba demokaradiyya ba ne. Wannan son zuciya ne kawai, kan na ɓata ma, kan na ɓata maka, ko kuma Mu zo mu haɗa ƙasar guda ɗaya, saboda kar a ce an cuce ka, an cuce ni, ko kuma kafi ni wannan, wannan ya fi wannan. Amma in dai demokradiyya ne, kowa, dokar ƙasa ta ba mu kowa 'yancin ya tsaya zaɓe.
Na to, amma ya kake kallon batun maganan ita mulki ɗin ta koma kudu?
Ya danganta da jam'iyyar. Kuma ya danganta da 'yan takarar da za su kawo. In ka kawo ɗan takarar da zai karɓo a hannun 'yan Najeriya daga kudu, za a zaɓe shi.
Ma'ana dai siyasar bana zai zama ba wai batun maganan wai jam'iyya ba ne kawai, nagartan mutum ne.
Nagarta ne da cancanta.
Na'am.
Yanzu kaga misali kamar jam'iyyar PDP, ai ita cewa ta ce ta buɗe, kowa yana da 'yanci takara, saboda ta gane kuskuren da ta yi baya. Kuma a kan tsarin karɓa-karɓa ta rasa manya-manyan jigajigan ko jigoginta.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin.
To amma mu dubi nagartan shi Emefiele din da yake ƙoƙarin ganin cewar ya, domin idan da ko za a janye, za a ga cewar to shi kaɗai ne a wannan ɓarayin da ya fito na cewar ya kamata ya nemi wannan. Ya kake ganin nagartansa a matsayinsa na gwamnan babban bankin Najeriya?
A'a, ba shi kaɗai ba ne.
Na akwai Rochas ɗin shi ma kansa, sannan akwai Rotimi Amaechi, duka a ɓangare guda.
Duka a ɓangaren su suke.
Amma shi yana ganin cewar a faɗansa da yake in aka janye, ai shi yake na nufi a janye masa ne.
Ya jan to kasa abun da wanda ba dan siyasa ba, ma'aikacin banki, shigar yake ita kujera ta siyasa daidai iri ɗaya ce da ta gwamnati.
Eh, wanda za a yi lissafi ɗaya a tara da ɗaya.
Yawwa, bai san cewa ita siyasar kujerar siyasa ita kowa yana iya neman ta, kuma kowa yana iya karɓe ta ba. Kuma Allah yana iya ɗora kowa kanta.
To amma ya kake kallon nagartansa?
Bai da wata nagarta da ya wuce wannan aikin banki.
To amma ya yi ƙoƙarin shawo kan matsalar tattalin arziki da dai makamantansu wajen rushewa.
A ina?
A Najeriya.
Za mu irga policies in Emefiele guda ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai, za su kai guda 14 ko 16. Dukkansu sun yi somersaulting. Ya ke cewa somersaulting da Hausa? Sun yi a dungure. Babu ɗaya da ta yi aiki.
Na'am. To.
A foreign exchange, a harkar cinikayyar Najeriya da sauransu, ya kawo tsarurrukan da ba su haifar da ɗa mai ido ba, ƙara ma Najeriya, 'yan Najeriya talauci da raɗaɗin talauci ta yi. Don a lokacin da Goodluck ya hand over, ya ba da mulki ga Buhari, da Buhari zai fara aiki da Emefiele, tsarin tattalin arzikin Emefiele su suka je suka shirya shi suka kawo. Kuma a wannan lokacin sai da duniya ta gargaɗe su cewa su rage farashin naira da naira 3, su karya darajar naira da naira 3. Suka ce ba za su yi ba. Suka ce sun hana shigo da wannan, sun hana shigo da wannan, sun hana shigo da wannan. Har ƙarya ma ake yi ma ɗan 'yan Najeriya cewa suna kawo toothpick daga ƙasar waje. Suka dinga waɗannan propaganda, ana kawo tissue daga ƙasar waje, ana wane ne, yana ɗora ma naira nauyi. Amma me ya biyo baya? A wannan lokacin tun tana 192 ta doshi 200, ta doshi 250 da 60, har ta kai 300.
Ta a lokacinsa.
A lokacin Emefiele.
Wanda yanzu a hukumance ma ta kai 400 da 'yan kai.
A wannan lokacin sai da ta kai 500. Sai da Buhari ya tafi ƙasar waje neman lafiya, sa'an nan Osinbajo ya daidaita Da waɗanda ake kira masu 'yan jari hujja, waɗanda suke kawo kuɗinsu, muna kiransu da direct investors. Su kuɗinsu suke kawowa direct.
Kai tsaye.
Kai tsaye. To idan suka kawo kuɗinsu, in suka zuba a cikin bankunan ku, saboda su sun jarinsu yana ɗaukan lokaci kuma baya ɗaukan kuɗin ruwa da yawa. Kamar a ce an ba za a sa kuɗi shekara 10 ko shekara 8 ko shekara 5, ka gane ai. Amma kaga kamar Najeriya mu kashi 25 zuwa 27 shine kuɗin karɓan, ya suke ce mishi, bashi da ruwa. To sai ka ga suna su bai kai kashi 2 ba, kashi 3, kashi 4, don a samu a rinka juya kuɗin. Su kuma sun san ta wurin da idan ana juya kuɗin a kamfanonuwan da suke Najeriya da harkokin tattalin arzikin Najeriya, su kuma kuɗinsu yana tashi, tun da duk transfer da za ka yi, duk harkar da za ka yi, da dala za ka yi. Su kuma waɗannan ƙasashen da suke wannan a cikin wannan SWIFT code ɗin, su kuma su suke A nan suke samun riba su.
samun riba.
To Emefiele bai fahimci wannan ba, bai wannan ba, sai da mataimakin shugaban ƙasa
Yemi Osinbajo.
Osinbajo ya yi magana da su Goldman Sachs da Morgan Chase da su Citigroup da waye, aka samu aka dan saka a haka, kuma aka ɗora duty a farashi irin daban, parallel farashi daban da na cikin kasuwa.
jari hujjan,
Akwai interbank, shine muke kira na cikin kasuwa interbank price. Sai aka ce mu duty za a karɓa misali a 313, amma kuma interbank za ta sayar a 306.
Na'am. To
To kaga duk wanda zai kawo kayan shi daga ƙasar waje a cikin asara yake. Aka zo aka samu dai aka daidaita wannan abun. Dala ta tsaya a 360.
A wancan lokaci.
A wannan lokacin kusan an yi kusan samu shekara ɗaya da wani abu. Gwamnan babban banki irin su floating wannan flexible foreign exchange da floating foreign exchange da wane ne da yake kawa, ya sake kawo wani policy kuma ta sake so masultin. Dala ta tafi 400 da wani abu.
Subhana.
Da ya tashi bai tsaya kan kowa ba, sai ya fada kan 'yan bureau de change.
Su bureau de change, masu harkan canji.
Masu harkar canji.
To.
Ya koma wurin bankuna.
Nan ma.
Yanzu bankunan ma su ma nan takun saƙa ake, nan ma an hana. Yanzu haka dala tana nan a 570 da wani abu, da 80 da 80 da 90.
A kasuwar fage.
A kasuwar fage.
Bayan fage. Na'am.
A yayi babu, yayi yanzu babu kasuwar
bayan fagen. Black market.
Babu kasuwar fagen. Sai dai bayan fagen.
Bayan fage.
To wa zai sayar ma?
Lalle kam.
Banki ne an hana, bureau de change ne an hana, wa zai sayar? CBN za ka je direct ta sayar ma? Ta ina za ta sayar ma? Ta wani kafa za ta sayar ma?
Gaskiya. To.
So haka ya zo duka tsarin gaba ɗaya da yake bai san shi ba, bai waye shi ba, kuma ba bai da ƙwarewa a wannan wurin, kuma bai nemi ƙwararru su karantar da shi ko su wannan ɗin shi ba.
ko Su ɗaura shi akan hanya.
Ko su ɗora shi akan hanya. To irin wannan ka ce a yi consensus a bashi takarar shugaban ƙasa, kai me kake tunanin zai faru da tattalin arzikin ƙasa?
To a matsayin sama na shugaba ta kila ko kuna ganin bai aikata komai ba.
Yo, daga na gaba ke gane
ake gane zurfin ruwa.
To lalle a nasu za a rina dama wai an saci wato zanin mahaukaciya. To baya ga waɗannan ababe na shi Emefiele, bari mu tsallaka mu dubi wato ina son dama batun magana shi Tinubu da kuma maganar jam'iyyar tasu ya zama a ƙarshe ƙarshen abin da za mu tattauna saboda mu samu dama sosai. Bari mu dubi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda ya ayyana tsaya takara har ya sayi fam na tsayawa wato takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar ta sabon jam'iyyar su ta wato NNPP. Ya kake kallon Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma irin kalubalen da zai iya samu, duk da ma dai ya yi ta kiran mutane a wajen da an jiyo shi yana cewa yana kira ga mutane su zo su shiga ita wannan sabuwar jam'iyya, sun kafa ta ne da niyyar wato samar da canji a ƙasar nan, ganin irin halin da kunci da rayuwa da kuma ƙasar ta shiga ciki? Sannan kuma ya yi kira ga cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai zai iya yin aikin aikata komai ba, domin sun riga sun ma ce dama shugaban ƙasa bai zai iya yin aikin da zai iya samar da canji a ƙasar nan ba.
An ce in kiɗa ya canza sai rawa ma ta canza, ko?
Eh lalle, ƙwarai da gaske.
To shi ne, amma magana canji kan ai canji ta ƙare. Ai ba bai iya canza ƙasar nan. Duka canjin a baki ne. Babu wanda yake da canjin a cikin zuciyar shi da kuma cikin hankalin shi. Kowa biyan bukatan shi yake kira canji. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jagora ne, ɗan siyasa ne, shahararren ɗan siyasa ne, kuma a sanin da na mishi ɗan siyasa ne mai haƙuri. Yana da haƙuri da duk abin da za ka mishi in dai a siyasa ce. Saboda ina ganin ya fahimci siyasa cewa idan kai haƙuri da duk abin da aka maka, zai dawo ya kewayo ya sake dawowa kanka.
Kwarai da gaske.
So ya yi haƙuri. Babban kuskure da ƙalubalen da ya samu shine fitar shi jam'iyyar PDP da ya je ya shiga APC a 2014. Wannan shine babban kuskuren da suka yi a wannan lokacin. Ba za ka je gidan da wani ya kafa kuma a wannan gidan ko ba san ka ake ba, abin da yake hannunka ake so a karɓa. Kamar neman budurwa ce ko ba bazawara ba. Ka je neman budurwa a gidan da ba a san ka, kaga abin da ka zo da shi sai a karɓa.
Alamu sheshi a barka kuma da salatiya.
Ranar ɗaurin aure sai a barka da fatiya.
Kwarai da gaske.
To wannan shine abin da ya faru da su lokacin da suka tafi APC. Wasu da wuri suka gane suka fita. Irin su Bukola Saraki da wuri suka gane. Irin su Atiku duk da wuri suka gane, duk suka fita. Don sun gane cewa ga abin da yake a ciki. Rabiu Kwankwaso ya ci gaba da gwagwarmaya a cikin jam'iyyar APC. Saboda haƙurin shi sai da ya kai APC ƙarshe har suka ce, "Kai, ba ma son ka. Ba ma son ka, ba ma ƙaunar ka." Ya ce to lokaci ya yi, ya dawo PDP. A jam'iyyar PDP ana son shi, ana ƙaunan shi. Amma wani abu guda ɗaya da ita kuma jam'iyyar PDP ba ta yarda da shi shine ƙungiyanci. Jam'iyyar PDP ba ta yarda da ƙungiya a cikin jam'iyya. In za ka yi ƙungiyarka, ka yi ƙungiyarka daban, amma jam'iyya jam'iyya ce.
To me kake nufi da wannan gaba na batun maganar kungiyanci?
Yawwa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ƙarfin shi da kwarjinin shi da martabar shi da karɓuwar shi shine wannan ƙungiyar Kwankwasiya. Wannan Kwankwasiya Amana ita ce Wannan ɗin shi.
To.
So kuma suna da tsarinsu.
Ya jatar da su.
Suna da biyayyansu. Duk da ba ɗaya suke ba, ka gane, dole Dole za ka samu za ka samu Saɓanin fahimta, kuma za ka samu wadda za su shigo Kwankwasiyar don biyan bukatansu ko don tuwonsu na yau ba na gobe ba, ka gane ai, in ba su samu ba su fita.
Akwai bambanci. saɓanin fahimta ko kuma bambancin ra'ayi.
Amma suna da tsarinsu, kuma tsarinsu yana burge mutanen arewa.
Shi yasa ma ake taro shiga.
Ka sa fararen kayanka masu kyau, masu haske, masu ƙyalli, ka kawo jar hularka ka kafa, ko ina ka je sai an kalle ka.
An san ga Kwankwasiyya nan ya zo.
Ko ina ka je sai ka ba da sha'awa. Wannan shine discipline ɗin da ita ƙungiyar Kwankwasiyya take da shi. Kuma suna da tsarin su daki-daki, kuma ba kowa ne yake fitowa ya yi magana a maimakon Kwankwasiyya ba.
Ba ka taɓa jin sun yi haka ba.
Sai dai shugabanninsu ko jagoransu ko madugunsu.
Na'am. To amma meye nagartansa shi Kwankwaso ɗin da muke magana a kansa?
Yana da nagarta a matsayin ɗan siyasa. Ya taɓa zama mataimakin kakakin majalisa a lokacin yana matashi. Ya taɓa zama gavna. Ya taɓa zama Minista.
minista.
Ya sake dawowa ya yi gamna, Ya zo ya yi sanata.
Ya yi gwamna.
Duk wannan gogayyar an yi da shi. An yi cuɗanya, an goga da shi.
Kwarai da gaske.
Da daɗi da ba daɗi duk an yi da shi.
To amma wani irin ƙalubale kake ganin zai fuskanta?
Zai fuskanci ƙalubale sosai saboda sabuwar jam'iyya ce, kuma sabuwar jam'iyya bata cika
yin tasiri.
Tasiri a zaɓuɓɓuka ba. A babban zaɓe ma kai. A babban zaɓe yana da wahala sabuwar jam'iyya ta samu tasiri. Bari in baka misali. Da zan ɗauko maka tarihi tun zamanin su Awolowo, su Malam Aminu Kano, su Zik da suka yi
Muna da lokaci har yanzu ai.
jam'iyyunsu. Eh?
Muna da lokaci, za mu iya shimfiɗa saboda masu kallo su gane me muke son, me kake son faɗa.
Misali, sabuwar jam'iyya, kaga misali da Zik. Lokacin da za a yi zaɓen, lokacin da sojoji za su ba da mulki, Zik ya je ya samu Shagari. Shagari ba takarar shugaban ƙasa yake ba, amma jagora ne a cikin jam'iyyar NPN.
A wancan lokaci.
A wannan lokacin ana ta shirye-shirye yadda za a samu a ba da mulki. Zik ya je ya samu Shagari, ya yi magana da shi. Shagari ya ce, "A'a, wannan ai yana da kyau in dai dattawa irinku masu kishin ƙasa, masu kishin ƙasa, waɗanda za su zo su gina ƙasar, su gina demokuraɗiyya a siyasance, alhamdulillah. Ni zan kai fom ɗina Kaduna," saboda shi takarar sanata yake. Takarar sanata zai yi. Shugabanni suka zo suka samu Shagari, suka yi ma Shagari bayani. Shagari ya amince, duka suka amince akan Zik fa. Lokaci guda, ranar da aka shirya ma Zik zai yi declaration, zai ayyana kansa zai ga ƙasa cewa zai yi takara, don sai da aka sa gwamnatin soja ta wannan lokacin ma ta je har Kalaba ta ce ta shirya ba da mulki, sa'an nan kuma mulkin nan za ta ba ma ƙwararre ne mai hankali, dattijo, wadda bai zai barar da ita ba.
zai ayyana kansa,
Kaga sun karkata hankalinsu A wannan lokacin General Danjuma ya je har Kalaba ya yi wannan bayani.
zuwa kan Zik. Cewa Danjuma.
Eh.
Na'am.
Ya je wannan bayani. Ranar da za a yi wannan, mutanen Zik suka kewaya suka ce mishi, "Kai, ga jam'iyyar, ga gidan ubanka NPP, ka rabu da su, waɗancan ba za su baka ba, yaudarar ka za su yi, kar ka saurare su."
Kuma a ƙurarren lokaci.
Kuma a ƙurarren lokaci. Sai bai gabatar da kanshi ba A wannan lokacin, a wannan ranan, a wannan makon.
a wannan rana.
Su kuma 'yan arewa sai suka ga ai an fara cin amana, sai suka fara jin cewa zai shiga jam'iyyarsu ta yankinsu NPP. Su ma sai suka je suka ce, a to tun da haka ne, su ma suka ɗauko Shagari suka gabatar da shi, suka ɗauko, suka nemo ɗan garinsu Alex Ekwueme, Dr.
Alex Ekwueme, na'am.
Alex Ekwueme, Suka hada da Shagari. Shi kuma ya je takara a NPP, ya ci gwamnan shi guda ɗaya, shine Jim Nwobodo. Kuma Jim Nwobodon shi ne ya je takura mishi cewa kada ya da ya zo wannan jam'iyyar ya yi takara.
Mutanen arewa Ta uban shi.
To kaga ya yi takara, ya samu Zik da jama'an shi, ya zama gwamna.
Kwarai da gaske, kuma ya raba shi da mutanensa.
Ya raba shi da mutanen shi. Allah ji rai Abubakar Rimi da Malam Aminu Kano.
Daga jihar Kano kenan.
Daga jihar Kano. Su ma haka aka yi. Ana nan a PRP aka samu rikici na siyasa wadda ba za a iya warwarewa ba. Su Rimi suka fita a cikin PRP. Suka je su ma suka yi joining wannan jam'iyyar NPP din, su ma suka je suka faɗi zaɓe. Sabo Bakin Zuwo ya zama gwamna. Rimi yana incumbent gwamna ya faɗi. Kaji biyu.
Na'am, lalle.
Kaji sabuwar jam'iyya ko?
Eh, lalle. Kwarai da gaske.
To ya suke ce mishi?
Awolowo.
AD. Tsohuwar jam'iyya ce. Amma da PDP ta kada su zaɓe, ta rage Lagos guda ɗaya a hannun Bola Tinubu, shi ma ya mai da ita AC.
ACN.
ACN. AC ta fara tukuna kafin ta zama ACN.
Kafin ta dawo ACN, ƙwarai da gaske.
Iyaka Lagos kaɗai ta ci da Ekiti da Osun, duk a kotu suka karɓa. Suka zama guda uku. Edo a kotu suka karɓa. Oshiomhole ya zama gwamna.
Na'am, suka dawo huɗu.
Suka dawo huɗu. To a haka suka yi expanding. Lokacin da Buhari ya bar ANPP ya koma CPC, ka duba mutum irin Buhari, ka duba irin goyon bayan da yake da shi da jama'an da yake da shi.
CPC. da irin dubun Magoya baya da yake da shi da masoya.
Gabar da yamma, kudu da arewa, Buhari yana da jama'a.
Kwarai da gaske.
Amma da ya kafa jam'iyyar shi, jiha ɗaya ta ci, Nasarawa.
Shine Nasara a Tanko Almakura.
Jiha ɗaya ta ci.
Buhari ma kenan da kansa a nan lokacin.
A lokacin da aka yi merger,
Haɗaka.
Haɗaka, da ANPP
da ACN da CPC ɗin.
da ACN Da CPC ɗin, suna da kama da CPC da APGA. Waɗannan jam'iyyu guda uku suna da existing structures, suna da kafa, ya ake cewa, suna da irin jama'a, suna da ofisoshi,
suna da waɗanda suka kafa.
Suna da wakilai. Ka gane, kamar ACN ma a wannan lokacin su har ma albashi suke ba ma exco ɗinsu, wakilan jam'iyyarsu, don su rinka kula da jam'iyyarsu. Su suke biyan kuɗin ofisoshinsu. So kaga A gaba ɗaya kudu maso yamma, kaga suna da structure. Idan ka zo ANPP, ANPP tsohuwar jam'iyya ce da take da gwamna tara, ko tsakanin 12 ne ta koma tara.
Kwarai da gaske.
To babu jihar da bata da shi, kuma tana da ƙarfi a Kebbi, tana da ƙarfi a Sokoto, tana da ƙarfi a Zamfara, tana da ƙarfi a Kano, tana da ƙarfi a Borno, tana da ƙarfi a Yobe. Sa'annan tana 50-50 a Adamawa.
Na'am. To.
Tana da ƙarfi a Adamawa don 50-50 suke. To idan ka duba suna da structure. Wannan structure din ita ce da aka yi maja da kuma NPDP, gwamnoni irin su Rabi'u Musa Kwankwaso, su Bukola Saraki, su wane ne, su ma suna da mutanensu da su suke kula da su a jihohinsu da shiyoyinsu.
Suka fice. Daga aljihunsu ma.
Daga aljihunsu. Su ma suka zo suka haɗa. To kaji dalilin da ya sa wannan haɗakar ta haifar da ɗa mai ido, ta kafa wannan gwamnatin da ake kira gwamnatin APC.
Baya ga waɗannan dogon bayani da kai da kuma shimfiɗi, yadda na san cewar masu kallo na san sun fahimci.
Ban ƙarasa ba. Rabi'u Kwankwaso, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, idan Allah ya bashi sa'a ko idan nasara tana tare da shi, zai iya kwaci waɗansu jihohin, sa'an nan kuma ya yi ka samu raba
Da wasu jihohin, a wasu jihohin.
A wasu jihohin. Amma shugabancin ƙasa zai kasance mishi
Da wahala.
nan gaba.
Na'am, ba yanzu ba.
Ba yanzu ba. Amma ya yi hangen nesa.
To baya ga tattaro duka waɗannan bayanai da kuma tarihi da ka bayar na ya zama shimfiɗi a cikin maganar naka, to bari mu dubi cewar kenan kana ganin cewar yanzu wayannan ƙalubale ne ga shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kasancewar jam'iyyar sama sabuwar jam'iyya ce.
Jam'iyyar shi ba sabuwar jam'iyya ba ce.
Amma shi dai da yake sabo yake a jam'iyya wajensa.
Shi sabo yake a cikin jam'iyya da shi da mutanen shi. Sa'an nan kuma kamar yadda na gaya maka, yana da mutane, yana da jama'a, yana da magoya baya.
Kwarai da gaske.
Amma magoya bayan shi 'yan Kwankwasiya sun fi ƙarfi. Duk wurin da ka samu ƙungiya a cikin jam'iyya, to za ka samu matsala sosai. Yanzu kaga kamar matsalar da APC take tare da ita, magoya bayan Buhari a wani lokaci sun kira kansu 'yan aƙida da 'yan menene suke ce musu, wadda 'yan aƙidan suke ta ganin cewa su 'yan aƙida su ne mutanen Buhari. Saboda haka aka dinga samun rigima a tsakaninsu da 'yan jam'iyyar APC. To wannan shine rashin amfanin ko kuma koma bayan ƙungiya a cikin jam'iyya. Yanzu 'yan Kwankwasiya za su ɗauki su Kwankwaso nasu ne, su kuma NPP za su rinka ganin cewa mu fa 'yan jam'iyya ne, ba 'yan Kwankwasiya ba ne. To wannan zai rinka har a zo ma a wurin rabon mukamai A rinka cewa wannan dan Kwankwasiya ne, wannan dan Kwankwasiya ne zai riƙe wannan mukami, dan NPP ne zai riƙe wannan mukami.
a samu matsala.
A haka a haka kankasan me an yi building katangar gaba A tsakaninsu.
a tsakaninsu.
Wannan shi ya faru a cikin PDP da Kwankwaso ya bar PDP din.
Na'am. To masha Allah, ba ga injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, bari mu ƙara wato mu je mu ga jawabin shi wato jagaban wato Bola Ahmed Tinubu, wanda kai so ma a ce da shi ma muka fara, saboda irin yadda maganganunsa suka ja hankalin al'ummar Najeriya, kuma inda ya bayanin cewar ya nuna kasawar ita wannan gwamnati din ta hanyar biyawa wato al'umman ƙasar wato bukatunsu. Da kuma wannan kuma ya biyo bayan abin da lokacin da ya ji wannan jawabi ne a lokacin da ya je jihar Lagos, inda aka samu dubun dubatan matasa suka masu goyon bayansa suka fito domin jaddada mubaya'a su a gare shi. A nan ne yake magana, yake ba matasa haƙuri da irin yadda aka yi musu kainar kashi, da kuma yadda wato ya yi a fakaice ya lakwati hancin wato ita wannan gwamnati da aka kafa tare da shi da kuma gwamnatocin da suka wato suka shuɗe. Ya kake kallon maganganun shi Bola Ahmed Tinubu? Ka ganin cewar ya riga malam masallaci, ko kuma ya hango wani katobara ne da yake ganin cewar akwai wani tudu da yake ganin zai iya gagaran sa na hayewa?
Wannan gaskiya ne.
Na'am.
Akwai tudun da zai gagare shi hawa.
To wasu irin tudu ne? Su waye tudun nan?
Wato siyasa tana da daɗi.
Na'am, me daɗinta?
Tarihi.
Na'am.
Duk abin da ka yi ajiye maka za a yi.
Ƙwarai da gaske.
Ranar shi yana zuwa.
Wanda ma baka yi ba yana nan za an ajiye masa.
Ranar da za a tuna ma tana yana zuwa.
Kana raye za a tuna maka shi.
Kana raye. Lokacin da Bola Tinubu ya jajirce, kai, akwai wani kamfen ɗin shi wanda ya fi ɗaukan hankalin duk mai hankali a Najeriya.
Na'am. Ta.
Ya ce lokacin da Faransa take cikin matsala,
Na'am.
sai da ta nemo tsohon General de Gaulle, sa'an nan ta samu zaman lafiya.
Ta.
Lokacin da Ingila take cikin tashin hankali, sai da ta nemo General Churchill. Ya faɗi ƙasashe wadda suke cikin matsalan siyasa da tattalin arzikin ƙasa da rashin tsaro, sai da suka nemo janarori suka ba su mulki, sa'an nan ƙasar ta zama ta samu kwanciyar hankali da ci gaba.
Na'am.
Ya ce Najeriya wa muke da shi? Wannan jama'ar suka yi kuwa, suka ansa, suka ce General Buhari.
Ta.
Ya ce wa kuka yadda da shi a cikin janarori ko kuma a cikin 'yan takara? Suka ce Janar Buhari. Sai da ya so uku. Ya ce so saboda haka 2015 za su kawo general da zai canza Najeriya.
Ta.
Suka buga gangarsu, suka buga gangarsu, suka ce Najeriya canji, APC canji. To da Najeriyar da APC din, mu ba mu ga abin da ya canza ba.
Na'am.
Illa ma ƙara lalacewa.
To.
Tsabar lalacewa sai da ta kai ta kawo ɗan Najeriya, misali kana da jarinka, a barka da mai ƙaramin jari, yana da 100,000. Wannan karya kuɗaɗen ƙasar waje, karya naira, sai jarinka ya koma daga 100,000, abinda kake siya, kayan da kake siya na 100,000 ka sayar ka samu riba, sai ya koma 10,000 ko 15,000.
Subhanallah.
Me za ka iya ka sake siyowa?
Babu. Mutum karya ya same shi, karyan arziki.
Karayan arziki, aka shiga talauci, abinci ya yi tsada, komi ya rikici.
Na'am.
Babu abin da APC ta yi sai ta tattaro 'yan propaganda da 'yan BMC suke ta tura saƙonni, suke ta zuwa gidajen rediyo da gidajen talabijin, suke cewa ana ɓata ma Buhari gwamnatin shi, ana mishi kaza, an mishi kaza, waye waye. Bas Ba su tsaya sun duba cewa kasawa ba ce. Shi yasa na ce na so a ce ka fara da Tinubu. A wannan lokacin na je Legas.
Na'am.
Allah da iko an yi wani taro a Legas. Na halarci wannan taron. Abinda Tinubu ya kada baki ya faɗa a wajen taron da aka nuna kasawar jam'iyyar APC ta kawo kyakkyawan canji ko kuma abin da ake kira positive change, ba negative, sai ta kawo negative change.
A wajen taron kenan? Na'am. Na'am. Subhana. Canji mara ma'ana.
Mara ma'ana. Abinda Bola Tinubu ya kada baki sai ya ce, "We are no longer in change position, we are in progress, we are progressive position."
To.
So from now on APC is progress. Aka yi ihu, aka yi tafi.
Na'am.
Kaga ya canza canji. Saboda me? Saboda canjin ta kasa.
Ta kasa haifar da ɗa mai ido.
Kuma ta na ƙasa ƙasa. Saboda bari in gaya maka illar canjin jam'iyyar APC.
Na'am. Na'am.
Duk abin da APC ta canza, nan da shekara 50 ba zai dawo daidai ba. In kana sayan buhun masara ₦8,000 ko ₦3,000 a wannan lokacin, 2,500, 2,100 a wannan lokacin da Buhari ya karɓi mulki, a yanzu da yake dubu goma sha, a 20,000 da wani, a dubu goma sha nawa yake yanzu, ba za ka iya, ba zai nan da shekara 50 ba zai iya komawa farashin shi na da ba.
Allah sarki. Ta yi wahala.
Zai yi wahala. Haka shinkafa, haka alkama, haka gero, haka garin kwaki, haka garin alabo, haka doya, haka dankali.
Kaya dai masu rufi kawai.
Haka tumatir, haka duk abin da ya samu. Shekara 50 zai ɗauki wata gwamnatin da za ta zo ta gina harkar noma, ya koma wannan tsarin, a koma tsarin da ita jam'iyyar APC da ta zo da canji ta ce wancan waɗanda suka kafa ɗin ba su iya ba, ta rusa ta kawo nata wadda aka samu tsallaken
Baɗake.
a farashi. Saboda ita tsarin noma, duk shugaban da ya zo na Najeriya sai ya kafa, sai ya ɗora.
To.
Akwai abin da ake kira consolidation, ɗorawa ake.
Na'am.
Kaga bari in baka misali kamar mulkin soja ta Babangida da ta zo, sai da ta yi bankin noma, sa'an nan ta yi bankin bashi na manoma, sa'an nan ta zo ta yi dibiri, ta yi mamsa.
Na'am. Na'am. To.
Kana ji ko? Sa'an nan ta zo ta yi rehabilitation of dams, ka gane? Sa'an nan ta yi mini dams, sa'an nan ta fidda ekoki. Sai aka sa mamsa a wannan lokacin a National Orientation Agency su je su gaya ma manoma lungu da saƙo su fito, ga harkar noma ta samu.
Na'am.
Ko kana da gona, ka zo a tallafa ma. Baka da gona, ka zo a sama maka gona, a tallafa ma ka yi noman, gwamnati ta karɓa ta mallaka ma gonar.
Na'am. Haka aka ringa a wancan lokacin.
Haka ka rinka yi. Janar Sani Abacha ya zo, shi ma ya ɗora nashi manufofin a noma.
Na'am.
Har ya je ya ɗauko ƙwararru daga Libya ne ko daga ina ne suka zo, su ma aka kawo iri-iri na manya-manyan tumatir da wane ne, aka yi noman alkama a wannan lokacin, aka wadata. Duk da dai an samu ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, irin mutane sun sha wahala, masu harkan cinikayya da kuɗaɗe da masana'antu sun sha wahalar rashin kuɗi a hannu a zamanin Abacha, amma noma an samu alheri.
Na'am.
Ya suke ce mishi, Obasanjo ya zo, shi ma ya ɗora hashe har da gonakan da NYSC, 'yan bautar ƙasa, suke noma ma, sai da aka ƙara musu wannan don su ƙara yin noma. Lokacin Mukhtari Shagari yana minista na water resources, aka je aka wannan a World Conference aka zaɓe shi, ya zo aka ƙara gyara waɗannan dam dam ɗin da suka samu gibi waɗanda aka yi tun lokacin Babangida, da mini dams ɗin aka gyaggyara su, su Goronyo Dam, su wane ne, su Challawa, su ina ne, duk aka gyaggyara su, aka samu harkar noma nan ma ya ɗaga. Ka gane ai? To haka haka ne lokacin da Jonathan ya zo mulki, Umaru Musa shi ma ya zo ya ɗora nashi shi, amma babban matsalar shi a wannan lokacin takin zamani ne. Talaka baya samun takin zamani. Jonathan da ya zo mulki, ɗauko Adesina wanda yake African Development Bank, aka bashi Akinwumi Adesina, aka bashi minista na agriculture, da yake ƙwararre ne. Ya sa ya kawo wani fasaha wadda za ka sayi takin zamanin, ka gane ai, ta hanyar sadarwa ta waya, ta text messages, za ka tura kuɗinka da wannan ɗinka.
A kawo maka wannan.
A kawo maka ko ka je ka karɓa. Har da kuɗin mota ake caza ₦100.
Kwarai da gaske.
Ko buhu dubu nawa ka saya, ₦100 ne kuɗin wannan Kuɗin cajin.
Kuɗin cajin.
A kawo maka. To kaga duk inganta noma ne.
Kwarai da gaske.
So sai aka zo aka ce duk wannan fraud ne.
To. Ga masu iyawa.
Aka zo Takin zamanin da ake saya 1,000, 1,200 ko 1,100, sai shi ma ya tsallaken
Baɗake.
Ya tafi har naira 5,000, dubu shida.
Tashin Goron zagi. Na'am.
To wani manomi ne kuma zai sayi takin zamani?
Gaskiya dai ka abun kan sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To bayan noman ma akwai bayan matsala ga yin noman, sai matsalar Fulani da manoma kuma nan ma ta kama.
Kwarai da gaske.
To ka gaya mini wani canji ne. So Bola Tinubu ya hango cewa wannan canjin bata haifar da ɗa mai ido ba, kuma idan aka je zaɓen 2019 da wannan slogan na canji, ko ba za a ci zaɓe ba. Sai ya canza mata zuwa Progress.
Na'am. All Progressive Change.
Sai ta koma APC Progress.
Congress.
Ci gaba. A wannan ci gaban ma mutane suka ce ba su yarda da ci gaban ba. Sai aka samu wani a cikin fadar gwamnati kuma sai ya sake fito da wata wai next level. Wancan level din an bashi. Wannan sabon level ne. Sai aka rudi talakawa.
The next level.
Ka san, Talaka bawan Allah.
Allah sarki.
Talaka bawan Allah. Inda talaka ya san abin da ake mishi Najeriya a kyau.
To, lallai fa. To a gurguje, lokaci na ta hararo mu. Bari mu dubi inda shi wato shugaban jam'iyyar ita a wato jam'iyya mai mulki ta APC, wato Sanata Abdullahi Adamu, inda a yau a taron su da suka yi a nan babban birnin tarayya Abuja, a wani babban ɗakin taro na Hilton Sheraton da ke nan babban birnin tarayya, inda aka jiyo shi a cikin jawabinsa yana cewa wato tsofaffin gwamnoni da gwamnoni masu ci suke raba kan jam'iyya, in ji Abdullahi Adamu, inda yake cewa shugaban jam'iyyar All Progressives Sanata Abdullahi Adamu ya tuhumi wasu tsofaffin gwamnoni da gwamnoni masu ci suna ƙoƙarin kawo baraka a wato kin jam'iyyar. Adamu ya bayyana haka ne a jawabin buɗe taron majalisar zartarwa na jam'iyyar APC da aka yi NEC da ke gudana a can wato Hilton. Shugaban Muhammadu Buhari da mataimakinsa Osinbajo, shugaban majalisar dattawa da na wakilai Ahmed Lawan, Femi Gbajabiamila duk sun samu halartar ita wannan taro din. Adamu ya ce duk da cewa gwamnoni na jagoran jam'iyyar a jihohinsu, amma ya kamata su riƙa girmama tsofaffin gwamnonin nan, inda yake cewa saboda a baya su ne shugabanni, kuma wajibi ne akwai mabiyansu da ba za su so su ga an ci mutuncinsu ba, inda shi Abdullahi Adamu yake faɗan wannan jawabin kenan. To ka dai ji, me za ka iya cewa kai?
Abdullahi Adamu menene?
Tsohon gwamna ne kuma tsohon sanata a yanzu.
Alhamdulillah. To kaga
Na'am.
ya shine illar Abin da ake kira consensus.
Na'am.
Saboda shi ɗan takarar consensus ba, shi hobe zai gaya maka manufar shi ba. Shi dama shi zaɓo shi aka yi kawai, aka ce shi ake so.
Ɗauki ɗaura.
So shi bai da waɗansu manufofi.
Da wasu ƙudurori.
Da waɗansu ƙudurori. Misali, da maganar Abdullahi Adamu da maganar tsohon gwamnan Lagos Bola Ahmed Tinubu, in ka haɗa su za ka ga abu guda ɗaya ne.
Bola Tinubu.
Duka kasawa ce. Jam'iyyar APC ta kasa. Shi yasa shi Bola Ahmed Tinubu yake gaya wa matasa cewa fa an kasa, amma a yi haƙuri. An kasa ba su wutar lantarki su yi sana'ansu, an kasa ba su lafiya, an kasa ba su ilimi
Idan ya zama shugaba. Ilimi. Da tsaro.
Da tsaro da fasaha, wadda shi ne abin da mutanen wancan suka fi dogara da shi, wadda yake cewa har ma yana yanka maganan shugaban ƙasa, yana cewa an ce mu ragwage ne, an ce ku ragwage ne, bayan kuma ku ba ragwage ba ne, amma ina muku alkawarin cewa ni idan na zama shugaban ƙasa sai na canza wannan
Ci ma zaune ne. Kaga ya nunka mai sanda.
To, kuma ya nuna cewa jam'iyyar APC ta kasa gaba ɗaya.
Tofa.
Kuma bai tsame a ina ne kasawar yake ba, a tsakiya ne, a gwamnonin ne ko a ƙananan hukumomi ne.
A gaba ne ko a baya ne.
Sai ya yi jam'u, ya ce jam'iyyar APC ta kasa, amma shi shine mai kwato jam'iyyar APC daga cikin wannan ha'ula'un da take ciki. To shi ma Abdullahi Adamu, shi ma bayanin shi kenan cewa da tsofaffin gwamnoni, ai yawancin tsofaffin gwamnoni su ne a Senate.
Kwarai da gaske.
Su ne mutanen shi, kuma su ne yake gani cewa gwamnoni suna takurama. Ka gane ai? Saboda tsofaffin su kuma gwamnoni suna ganin cewa waɗannan tsofaffin gwamnoni sun ci zamaninsu, sun kafa mutanensu.
Bai kamata kuma su shige musu gaba ba.
Yo Ai ba a Ba a sarakuna biyu a jiha ɗaya, kuma ba a
Sarakuna biyu a jiha ɗaya. Sarki goma zamani goma.
Ko a jirgin ruwa ka taɓa samun Matuƙa biyu?
Matuƙa biyu? Sai dai ɗaya.
Sai dai ɗaya. To tsohon gwamna ya tsaya a matsayin shi na tsohon gwamna.
In sanata ne, ya tsaya a sanatansa.
A sanatar shi.
Kada ya shishige a cikin lamarin jihar kuma.
Kar ya shishige a ciki.
Sai a zauna lafiya.
Shi kuma gwamna ya tsaya ya dage, shi ma ya ba da shugabanci a jihar shi.
Ya tsaya a matsayinsa na gwamna, na shugaba. Ya yi adalci.
Ya yi adalci.
Kwarai da gaske.
Babu gwamnan da zai yi abu bai yi consulting tsohon gwamna ba, sai dai in ba jam'iyyar su ɗaya ba.
Gaskiya.
Kai ko ba jam'iyyar su ɗaya ba, suna tuntuɓar junansu saboda tsaro.
Lokaci zuwa lokaci, ƙwarai da gaske.
Saboda waɗannan magoya bayan duk abu ɗaya ne.
Abu ɗaya ne tabbas. Yau kama kana gidan nan, gobe kana wancan gidan, duka an zo an zuba ɗaya.
Ba ma kana wannan gidan ina wannan gidan ba. Abin da zai kawo mini ci gaba a jihata, in ba a gidana yake ba, wallahi zan je kaɗa ƙuri'a ta a wani gidan da zai kawo mini ci gaba.
Na'am, ƙwarai da gaske. To amma yanzu kana ganin da Abdullahi Adamu ya fara irin waɗannan maganganu, kana ganin anya babu maganarsa babu ba kaman harshen damo ba ne? Ba iya cewa maganar nan anya ba hannunka mai sanda yake wasu ba? Kuma ya kake ganin makomar Abdullahi Adamu zai iya kasance a
Ai Alhaji Abdul Fatah, wannan kalamun shi takun saƙa ne kawai, kar ka wani raba, takun saƙa ne kawai. Eh, wannan yana nuna cewa zai ja layi da duk gwamnan da bai ɗauki ko bai tafiya ko bai yi shawara ko ba shi da ma'amala ko rashin tuntuɓa ga tsohon gwamna ba.
Tuntuɓe shi Na'am, ba za su tafiyansu ba su zo ɗaya ba.
Eh, so a matsayin shi na ciyaman zai ɗauki babban sandan shi ya kwala ma.
To lalle fa, kuma in ya kwali mutane ya to amma tun da haka me ba ko masa kuma kake ganin tasirinsa zai kasance a gaba?
To an ce idan mafaɗata biyu ko 'yan dambe suka shiga cikin fili, ai sai wanda ka gani a tsakiya kawai.
Na. Eh. Na'am.
Haka abun yake ai.
Eh,
Saboda kowa zai rinka bugun kowa ne kawai.
Ƙwarai da gaske.
Kowa zai rinka faɗa da kowa.
Kuma ka san
Yanzu ka duba in ba wannan ba na rashin fahimtar tsarin jam'iyya, a ce 'yan takara su fito kafin convention, kai baka san shugabanka ba, wai kana takara, baka san waye state chairman ɗinka ba, har ka yi declaring kana takara.
Lallai akwai ganganci a ciki.
Akwai ganganci. Sai ka zo ka samu shugaban da
Ba taku bata zo ɗaya da shi ba fa.
wadda shi ya san meye ma'anan ma demokradiyya ko party, akwai abin da ake kira party politics.
Na'am.
Ka gane ai? Shi ya fi ka sanin menene siyasar jam'iyya, kai kuma kawai ka zo ɗan takara ne, kana so ka samu mukamin gwamnati.
To.
Kaga takun saƙa ya zo.
Hausawa dai sun ce wai ba a san macito ba sai miya ya ƙare.
Ka gane ai? So a haka a haka suka zo kai su Bola Tinubu suka fito, su Umahi, su wane ne suka fito suka ce su 'yan takarar shugaban kasa ne. Kowa yake fitowa sai ya je ya samu Buhari ya ce ina son na yi takara, saboda haka na zo ba na zo in shawarce ka ba ma, a'a, na zo in gaya maka nima ina takara, ina son in maye gurbin ka.
Fakat.
Fakat. Babu wani wannan.
Ba lovin ba komai.
Shi kuma da yake ya fi kowa iya siyasar, ya suke ce ma?
Ingiza mai kantu.
Ingiza mai kan tururuwa ko sari kanoke.
Na'am.
Sai ya gaisa da kai ya maka fatan alheri.
Ya sanya maka albarka.
Ya sanya maka fatan alheri.
Bai zai ce maka eh ko a'a ba.
To duk a APC, duk 'yan takarar APC, bari in gaya maka wani abu guda ɗaya, wadda na san ya shirya yin takara, takarar shugaban ƙasa, wadda na san ya shirya a siyasance, a demokradiyyance, a jam'iyyance, shine mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Yemi Osinbajo. Na'am. Ta ya kasan saboda a matsayinsa na masanin doka, shi yasa komai nashi zai zama a doka, a hukumance, a dokance.
Sai da ya bari an gama convention, an samu shugabanni, ya san suwaye shugabannin shi.
Na'am, shine hikimar haka din.
Kwarai kwa.
Na'am, to Alhaji Habib, ina ganin masu kallon mu nasu sun kosa a yanzu, wanda ma mun dan samu wato canjin lokaci a yau. Dama ya kamata mu tsaya a ƙarfe 2 ne, saboda idan muka zo mu buɗe layi mutane su kira har zuwa 2:30. To amma a yanzu ne za mu je wata rabin lokaci, alabashi da muka da saboda masu kallo za mu kai shirin namu kai har ƙarfe 3, za mu ba su wato dama har minti 30 su ta kira suna bayyana ra'ayinsu dangane da abin da muka tattauna. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna tare da mu tun farkon shirin, kun ji yadda muka ɗauko ababen daki-daki da kuma dalla-dalla, kama tun daga kan Emefiele da kuma batun maganan a shin ya kamata a kai wato a mulkin nan a wato kudu, a kudancin ƙasar nan, tare da kuma bayan da shi jawabin Emefiele da yake cewa ya kamata wato ɓangaren Yarbawa su yi haƙuri su janye musu su bawa ɓangaren Ibo, tare da kuma inda muka ɗauko nagartan shi wato Emefiele ɗin, inda shi baƙonmu ya yi ƙoƙarin bayyana mana da kuma irin ababe da ƙudurorin da shi gwamnan babban banki lokacin da ya zo kan wannan kujera tasa ta babban banki ya kawo, da irin matsalolin da aka samu a lokacin da yake mulki, inda kuma muka gangaro har kan shi injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso da irin nagartansa da irin kuma kalubalen da ake hango masa, irin ababen da zai shiga. Sannan kuma ta kai ga mun taɓo ɓangaren abin da jawaban shi wato jagaban Bola Ahmed Tinubu, inda muka gaya muku cewar ga ababen da ya faɗa a jihar Lagos, inda ya soki ita wannan gwamnati a fakaice, tare da kuma wato gwamnatin da suka gabata a gare su, da inda shi bakon nan ma ya yi ƙoƙari ya tantance kuma bayyana irin ababe, inda yanzu har ya kawo mu ga taron da wato ita jam'iyyar APC ta gudanar a yau a babban wato ɗakin taro na nan Hilton da ke na babban birnin tarayya Abuja, inda a jawabin shugaban wato jam'iyyar dan Abdullahi Adamu aka jiyo shi yana magana cewa babban wato matsalar wato da ake haifarwa shine tsakanin gwamnoni, tsofaffin gwamnoni da kuma gwamnoni masu ci, su ne suke haifar da matsala a jam'iyya, inda kuma wannan magana wato hannun Mai sanda ne. Da waɗannan za mu tafi hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai ya ɗaura tare da kuma ba ku dama a ɗaura muku lambar na aka akwatin talabijin ɗinku domin ku shigo ku bayyana naku ra'ayin da kuma tofa naku albarkacin bakin da haka kuma zai ce muku a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda a farkon shirin muka bayyano wasu ababe dangane da 'yan takarkari, musamman Emefiele, tare da kuma dai shimfiɗan da muka yi. To da wannan ne za mu ba ku dama, ga lambar wayan nan akan akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira kai tsaye domin bayyana naku ra'ayin da kuma wato abin da kuke ganin muka tattauna tare da dai abin da za ku iya kuma tsokacin ku akai. Lambar wayan ita ce akan akwatin talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin kai tsaye. Ranka dai, ina mana barka da dawowa.
Yawwa.
Na'am, kafin mu tafi hutun rabin lokaci da wato gama kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Abdul Fattah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana daga Shafi'u ne daga Taraba.
To Malam Shafi'u, da fatan ka bibiye mu kuma ka ji abin da muka tattauna.
Na biye ku.
Na'am, to
kuma zan yi magana ko ya kamata ya koma kudu.
Na'am.
Eh to, bai kamata ba. Mu arewa mai muka ma kanmu?
To.
An ce an yi magana za kawo za a yashe kogin teku zuwa Niger. An yashe?
To fa, ba a yashe ba.
An ce muna da mai tsakanin Gombe ne ko Bauchi ne.
Kaɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
An gama wannan aikin mai ɗin?
Na'am, ha yanzu.
So don haka.
To gashi kuma kiran nashi ya samu katsewa. Na'am, assalamu alaikum. To suna ta samun tangarɗan sadarwa ne. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira kai tsaye domin shigowa cikin shirin domin tofa naku albarkacin bakin da bayyana na ra'ayoyin da kuma tsokaci dangane da abin da muke tattaunawa. Lambar wayan da ita ce kan akwatin talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin kai tsaye. To ranka dai, kafin mu tafi muna tattaunawa dangane da wato ababen da za su je su dawo a cikin jam'iyyar APC, musamman da aka jiyo irin waɗannan maganganu a bakin shi Abdullahi Adamu.
Shi ne na ce maka hannunka mai sanda ne, kuma sandar tana nan a hannun shi. Duk wanda tsakanin gwamnoni da tsofaffin gwamnoni, dama shi dama tsohon gwamna ne, kuma tsofaffin gwamnoni duk su ne a majalisa, su ne colleague ɗin shi. Su za su yi fada da gwamnoni kenan. Wannan babban sandar tashi ta ciyaman akan gwamnoni za ta kare.
To lalle fa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Na'am, daga Plateau ne.
To malam, menene sunanka?
Sunana Muhammadu Rabiu.
To Malam Muhammadu Rabiu daga Plateau, menene gudumawarka a cikin shirin?
Eh, gudunmawa ta ya kamata ya koma kuɗin kawai.
To
Saboda mu yan arewa akwai wahala aka dinga sha. Muna ma kai. Sai yanzu muna neman ya dama a kare mana rayukanmu ne, ba wai ta wani abu ake ciki ba. Saboda haka gwara a jarraba yan kuɗin magani, wataƙila zai fi amfani.
Muhammadu Rabi'u ko?
Eh, Muhammadu Rabi'u.
Ah, Muhammadu Rabi'u, maganar ka gaskiya ne, Muhammadu Rabi'u. Saboda babu abin da gwamnatin nan bata faɗa ba. Ta ce ta kawo, ta yi baro, ta yi Mambila, ta yi duk abin da ta ce ta yi. Ya kamata a ce yanzu
ana amfana da shi.
Yanzu arewa tana da wutar lantarki, tana da duk abin da yake buƙata, tana da tashoshi na kasuwanci.
Na'am, bari mu ɗauki wannan kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Taraba.
To menene sunan malamin?
Allah ya
To menene gudumawarka a cikin shirin? To gashi ana ta faman kira-kira, amma kuma suna samun matsalar sadarwa. Assalamu alaikum. To na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare kuma daga ina? Na'am, da wa muke tare kuma daga ina? To na'am, assalamu alaikum. To lallai fa abun sadarwa ne ya samu matsala daga wato na'urar sadarwa ta kamfanin kiraye-kiraye din.
To daidai da na'urar sadarwa ko kuma wannan ɗin sadarwa da gwamnatin nan ta gada, ba za ta iya inganta shi. Don ba haka ta same shi ba. Amma ta kasa ta inganta shi ma. Yanzu nan za ka yi waya, kai kana jina, ni bana jinka.
Kuma kamar yanzu yadda yake faruwa nan.
Kuma a yanke ma waya, a yanke ma waya.
Ya katse.
Ya katse. An cuci kuɗinka. Kamar an maka sata ne.
Kuma bukatan ka bata biya ba.
Kuma bukatan ka bata biya ba. Harkar sadarwar nan, irin su ATM ɗin nan, idan ka je su riƙe ma kati ko su yi debiting ɗinka ba su baka kuɗi ba. Duk kasawar sadarwa ce.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina? Assalamu alaikum. To fa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To, kiraye kirayen fa. To, suna ta samun matsala da ta sadarwa.
Suna ta shigowa kuma ana ta samun matsala.
Ana ta samun matsalar sadarwa ne a tsakani.
To.
To lalle kana ta bayanin batun matsalar da aka samu na shi ma sadarwar kansa sun gagara magance wannan.
Sun gagara.
Kuma ka ce ba haka suka same shi ba.
Ga mutum biyu da suka bugo waya, da na Taraba da na wannan. Wannan ya ce bai kamata mulki ya koma kudu ba saboda Arewan bata amfana da komai ba a mulkin APC.
Daga Plateau.
Shi kuma wannan yana cewa dama ba ma jin daɗin shi muke ba, dan Allah a mai da shi can, wata ilma ma samu sauƙi.
A jarraba.
A jarraba, wata ilma ma samu sauƙi.
Na ƙwarai da gaske.
To kaga wannan.
Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Rabi'u daga Zamfara.
To Malam Rabiu, menene gudumawarka a cikin shirin?
A gudunmawa ta, ina muku fatan alheri, Allah sa a tashi lafiya.
Amin, muna godiya.
Allah sa shi lafiya.
To amin ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam, barka haka, an lafiya?
Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Lafiya. Sunana Abubakar Muhammad daga Jalingo.
To menene gudumawar Malam Abubakar? Menene gudumawar ka? To. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Na gajiya, ya aiki?
Lafiya kalau, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Yusuf ne daga Taraba.
To Malam Yusuf, menene gudumawar ka a cikin shirin?
Ya gajiya, ya harkoki?
Menene gudumawar ka a cikin shirin?
Eh, gudunmawa na cikin shirin nan ba.
Na'am.
Shin da sabbin gwamnonin kam da suke ce an samu seko a mulkin Najeriya nan kam, su wa suka kawo seko ne duk ba?
To fa. Assalamu alaikum. To, gashi ya ɗauko bayani kuma ga na'ura ya samu matsala.
Eh, amma an samu abin da yake so ya faɗa.
Na'am, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah da Shafi'u ne kuma na sake komowa.
To barkanka da sake shigowa.
Hello?
Muna tare da kai.
Hello?
Muna tare da kai.
Hello?
Kai, to wannan fa baya jin mu shi ma.
Kai maganan ka kawai.
Okay.
Assalamu alaikum. To, gashi mun rasa kiran gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah. To. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da muke tare kuma daga ina?
Ana tare da alamu ta da kubo daga unguwar Kaduna.
To barka da shigowa mutanen Kaduna. Menene gudunmawarka?
Ni gudunmawa akan maganar mulki mako. Ni a rayi ta ba kudu ba.
Na'am.
Domin idan ana dimokuraɗiyya, akan duba majority ne, suwaye suka fi yawan al'umma wanda za su kawo gwamnati. Amma kawai sun handed ka ce wai ga wani tsari.
Na'am.
Ina ganin a jam'iyya ya yi suke da alhakin kawo gwamnati ko kafa gwamnati. To saboda a maganin cewa wai a ɗauki mulki a koma da shi, ina ganin ba shi a tsarin dimokuraɗiyya. Ita dimokuraɗiyya akan duba zaɓe ne wanda duk jama'a 'yan ƙasa suka yi da suna ganin shi zai musu maslaha, ya kawo musu mafita a cikin matsalolin da suke fama da shi. Ita ce dimokuraɗiyya. Amma haka kawai wasu handed ku ɗauka ku kuke da dama, kuke da majority, ke kun ba wani yanki ya kawo gwamnati ne, ina ganin kuskure ne.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa taka.
Wannan ɗan ra'ayin Abubakar Rimi ne.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Magana da Tijjani mai gari.
To menene gudunmawarka a cikin shirin?
Hello?
Menene gudunmawarka a cikin shirin?
Daga gudunmawa ta yi. Hello, gudunmawa ta yi ne magana kan yanayin da gwamnatin Najeriya take ciki. Saboda gaskiya ga an yi maganganu masu daɗi kamar akan farahin nan.
Na'am.
Wasu yanzu mu dai ga a nan Jigawa muna sayan buhun taki har ₦20,000.
Subhanallah.
Saboda haka gaskiya kaga ba a hiryawa kamar harkar noman ba. Wannan shine wallahi shine gaskiya kuma abin da yake damun mu.
To Allah ya sauke.
Ya ji kwata ya lafiya.
To muna godiya. To Alhaji Habib, kasancewar muna da minti 1 da ya rage mana da waɗannan kiraye-kiraye, me za ka iya cewa?
Duk dai magana guda ɗaya ce. Jam'iyyar APC ta kasa.
Na'am.
Kuma faɗa sun fara faɗa a junansu. Bola Tinubu tsohon gwamna ne, Abdullahi Adamu tsohon gwamna ne. Yanzu Bola Tinubu da Ambode. Ambode yana gwamna, Tinubu ya yi faɗa da shi.
Kuma ya nasara a
Kuma ya kore shi. Ya kawo Sanwo-Olu. To sai ka ce kar Ambode ya yi faɗa da Sanwo-Olu?
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Abdullahi Adamu, the same Abdullahi Adamu ya yi fada da Almakura, har yi ma akwai ya hana ma Buhari shiga Nasarawa yin kamfen, ya kawo Aliyu Akwai Doma. Aka gama shi ma faɗan shi da tsofaffin gwamnonin Nasarawa ba ta ƙare ba. Don dai Akwai Doman ya rasu.
Na turan ka muna godiya sosai.
So, A taƙaice, kamar yadda na gaya ma, waɗanda suka shirya ma yin takarar shugaban ƙasa waɗannan tsofaffin mataimakan shugaban ƙasar ne.
Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da Atiku Abubakar.
Da Atiku Abubakar. Wannan su suka shirya. Kuma daga ganin yadda suka fito da tsarinsu da al'amuransu, sai da suka shirya aka samu shugabanci a jam'iyyoyinsu, suka san su wane ne za su tuntuɓa, suwaye za su tuntuɓa a ƙasar, sa'an nan su zo su gaya ma talakawa ga manufofinmu. Dama Atiku kam ya daɗe yana faɗan manufofin shi.
Na'am, to Alhaji Habibu a Muhammad Gajo, muna godiya da wannan gudumawa haka da ka bamu, tare da fata idan mun neme ka a wani lokacin za ka ƙara bamu wannan lokacin haka.
Insha Allah.
Masu kallon mu, an ce laifin daɗi karewa. Duka duka a nan muka kawo ga dasa aya a cikin shirin. Muna baku haƙuri na tangarɗan wato sadarwa da aka yi ta samu. A madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum, sunana Abdul Fatah Hassan da na jagoranci shirin na kuma shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa wato Alhaji Habib Muhammad Gajo, wanda yake dan siyasa kuma mai shirin al'amura na yau da kullum. Tare da fatan zamu tara da ku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin. Nake muku fatan a sharuwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.